Jam'iyyar APC ta Najeriya tana zawarcin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP, wato Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan jihar Kano. Jam'iyyar APC ta kwana biyu tana zawarcin ɗan takarar shugabancin ƙasar, wato tsohon gwamnan Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, tare da dukkan tawagarsa. Hadda mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Ana tunanin cewa za su rintuma zuwa komawa jam'iyyar APC, amma za su koma jam'iyyar APC ne bisa wasu sharɗai. Sai dai har kawo yanzu ba a ji daga ɓangaren Sanata Rabiu Musa Kwankwaso na yiwuwar komawa jam'iyyar APC ba, duba da turka-turka da take faruwa tsakanin jam'iyyar NNPP da kuma jam'iyyar APC bisa rigimar da ake yi akan kujerar gwamnan jihar Kano, wacce jam'iyyar NNPP ɗaya tilo da ta ci gwamna ɗaya tilo a Najeriya ake neman a raba ta da wannan gwamna. Hakan ne ma ya sa wasu suke ganin cewa lokaci yayi da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso zai aje dukkan makaman yaƙin sa domin a tsira da waccan kujera, duba da yadda magoya baya da dukkan talakawa suka fito suka mara mai baya domin tabbatar da kujerar gwamnan Injiniya Abba Kabir Yusuf. Don haka ake ganin lokaci yayi da ya kamata ya koma jam'iyyar APC domin tabbatar da nasarar wato yaron nashi, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, da da nasarar al'ummar jihar Kano da suka ɓata lokaci suka sha rana domin tabbatar da nasarar Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin. Tuni dai zama yakan kama, inda a jiya aka ga fuskar mataimakin shugaban majalisar dattawa a ofis ɗin jam'iyyar NPP na jihar Kano, inda aka tattauna wasu muhimman abubuwa, inda kafin daga bisani kuma aka ga jagoran jam'iyyar NPP na ƙasa ɗin, wato Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ya rintuma zuwa fadar shugaban ƙasa domin ganawa sirri da shi. Sai dai dama tuni 'ya'yan jam'iyyar APC a nan Kano sun riga da tuni 'ya'yan jam'iyyar APC a jihar Kano sun riga da sun yi mubaya, suna ganin cewa idan Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya dawo jam'iyyar NPP, ya fi dawo akan gaba. Domin kuwa suna buƙatar mutum irin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, jajirtacce kuma mai masoya, wanda yake kirantawa al'umma tare da mutanensa. Sai dai kafin wannan jawabi kuma kafin wannan ƙuduri ya bayyana ga al'ummar Najeriya, dama tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya tabbatarwa da Bola Ahmed Tinubu cewa ba fa su ne suka kada shi a shekarar 2015 ba, a'a, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ne tare da 'yan tawagarsa suka kada shi. Da haka kiyaye rigima da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, domin kuwa Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne mai lissafi a duniyar siyasa. Ya gargaɗi shugaban ƙasar da cewa ya daina ganin ya goge, domin kuwa dukkan wasu 'yan arewa suna tare da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, illa wata adawa ta kai da kai. Amma da zarar an zo duniyar siyasa da neman wa arewa mafita, dole su yi haƙuri su bi shi. Don haka ya kiyayi rigima da Sanata Rabiu Musa Kwankwason, jawabin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan. Sai dai dama tun bayan da aka rantsar da Bola Ahmed Tinubu, Bola Ahmed Tinubu ya nemi ya tafiya da tsohon gwamnan jihar Kano kuma abokinsa a siyasa, wato Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, wanda ya taɓa yi mai mataimakin shugaban majalisa a shekarar da suka fara siyasa, wanda kowa ci dan majalisar tarayya a mazaɓarsa. To yanzu dai tuni 'ya'yan jam'iyyar NPP suna ganin cewa fa idan har aka sulhunta tsakanin tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje bisa sharɗin siyasa, to fa sun haƙura da tafiyar Kwankwasiya, duba da yadda aka ci mutuncinsu. Amma idan har zai koma jam'iyyar APC ne domin a tabbatar musu da kujerarsu, to babu aibu, za su iya komawa su tabbatar da kujerarsu kafin daga bisani kuma su san ina dare musu. Tuni dai magoya baya jam'iyyar NPP a jihar Kano sun fara tofa albarkacin bakin su akan wannan lamari, suna ganin cewa hakan na iya yiwuwa Sanata Rabiu Musa Kwankwason tare da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir su koma jam'iyyar APC. Amma fa za su koma jam'iyyar APC ne ba ta hannun shugaban jam'iyyar APC ba, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Dr. Abdullahi Umar Ganduje wanda ake ta samun rigingimu tsakaninsa da al'ummar jihar Kano, wanda suke ganin sa a matsayin makiyin jihar Kano kuma makiyi ga dukkan wani mai son cigaban al'umma. Don haka ake ganin cewa ba za a koma jam'iyyar APC yanzu ba har sai an kafa sabon shugabanci bisa yarjejeniya ta yadda za a ci gaba da gudanar da mulki cikin salama.